So welcome back to this channel. Thank you. Please, we need more views to the channel. Thank you. So yau za mu kalla ci gaba da Indian Hausa muka fara. Sai za mu ci gaba mu ƙara yau. Ku ji daɗi, ku ba mu subscribe. So mu fara, mun gode.
To yallaɓai, an gama. Gaskiya muna fuskantar tsokaci daga ofishin Prime Minister. Hatta ɓangaren adawa ma suna miƙa goyon bayan su akan batun Kohinoor. Wannan al'amari zai shafi yarjejeniyar mu akan miƙa masu laifi.
Ai su shashashu ne. Ko ma me san bai kamata a ajiye wannan yarjejeniyar ba, yallaɓai. Yallaɓai. Samu lu'ulu'un yana da matuƙar muhimmanci.
Yallaɓai, yallaɓai, mun samu rahoton harbi a titin mallake Shimla.
Saboda haka wannan ya rage ga 'yan sanda.
Yallaɓai, dali kaga abin da kyamarar tsaro ta ɗauka.
Muka tuna application da ta yi akan wata tana so ta nema namiji ko wai tana neman true love, truelove.com, wani abu haka. Yawwa, shi ne ta zo samun mutum. In baka kalla daga fari ba, ba za ka gane ba. So kana kallon nan, ya kamata ka koma zuwa fari. Muka kalla ka gane abin da ke nan. Na gode.
Barka dai, ta wace hanya zan iya taimakawa?
Sunana Harlin ne.
Wanda zaki gani shine Mr. Vicky, ko ba haka ba?
Haka ne, amma ya aka yi ka sani?
Ai muna da alaƙar yarjejeniya da True Love. To tana zaki. Zauna ko? Idan kina so ki san wani abu akan wannan abokin naki na musamman, to ga wannan. Fatan alheri, madam.
She waiting. Like, look at how so depressed she's already. Tana ta jiran jiran mijin din, guy ɗin bai zo ba. Amma kuna da ƙoƙari fa mata.
Maza da mata, shin a shirye kuke ku lashe bikin rawar Shimla? To ku kasance a wajen gobe ƙarfe 7 na dare. Kowa ya zo da aboki ko abokiyar rawarsa, a yi shagali lafiya.
Vicky?
Barka. Ni ne Vicky.
Harlin.
Harlin, na ji daɗin haɗuwa da ke.
Ka makara sosai.
Ke kuma kyakkyawa ce sosai. Ki gafarce ni. Na makara sosai. Dala zauna.
To, ka taɓa yin irin wannan kuwa?
Me? Kasancewa cikin gidan abinci tare da kyakkyawar yarinya? Sau ɗaya ko sau biyu haka.
Soyayyar yanar gizo-gizo. Truelove.com.
Truelove.com.
To, zan iya cewa na farko kenan. Shi ne na farko na wannan.
Ni ma haka.
Ah.
To amma me yasa ka zaɓe ni?
Da gaske? Ki kalle ki ba.
Amma ban sa hotona ba ai.
Eh, tabbas. To amma yadda kika yi kyakkyawan bayani akan kanki shine kawai ya sa ni.
Kalamai biyu fa kawai na rubuta. Ma'aikaciyar banki.
Tabbas haka ne. Akwai labari a ɓoye a bayan kalamai guda biyu.
Labarin wa?
Labarin kakata.
Ah.
Wato kakata ita ma ma'aikaciyar banki ce. Ta tafi da rayuwarta ta hanyar amsa waya a banki. A haka kuma duk ta rene mu. Wata rana bayan ta miƙa wayar da aka bugo, ashe ta ƙarshe ta miƙa. Kawai sai ta sheƙa.
Allah sarki.
Me yake so ki sha?
Ooh, man, as a guy, kai namiji ya kamata ka san yadda za ka yi magana da mata. In baka iya ba ma, kagan kallon fim ne zai taimake ka. Kagan scope wanda ya zai ma mutum ya iya magana. A, ta gane kawai. Ku gane duka.
Na gode.
Ba komi.
Shimla.
Ah, na Faransa ne?
Na Indiya ne, yallaɓai. Daga Nasik.
Ah, to an tayo.
A sha lafiya, madam.
Na gode. Wato kana yawan tafiye-tafiye.
Ya zama mun dole. Domin ceton duniya.
Ah?
Daga saurayi, da yake a kamfanin Odomos nake aiki. Ke ba? Kina tafiye-tafiye?
A'a. Ina shekara 10 lokacin da kakata ta kawo ni nan daga Canada. Mamata da babana sun rasu a haɗarin mota. Tun lokacin nake nan. Ban je ko ina ba. Amma ina son wata rana in bar aikina, in yi yawo in zazzaga duniya. Wata rana.
Wata rana.
One day.
To amma ta yaya zaki ki san cewa wata ranar taki ta zo ko bata zo ba?
A ƙaramin gari nake zaune. Samun na yi abin da nake so ba abu ne mai sauƙi ba. Tare da kakata nake rayuwa. Kuma ta kasance ita nauyi ta ce.
Wata rana.
Wata rana.
Wato kina son rawa ashe?
Eh.
To.
A nan?
Eh.
Ina. Wasu lokuta ne fa kawai nake rawa idan ni kaɗai.
Harleen. Matso. Matso.
Yeah, here talking about wata rana, talking about their future. Irin future za su yi tare, ko future take so ta yi da kanta.
Ɗan ƙaro. Ba kya jin cewa wannan wata ranar taki tana nufin har abada ne? Ba kya ji? Yau batun kakanki ne, gobe kuma zai zama na mijinki ne, jibi kuma na 'ya'yanki ne. A gani na ki yi abin da kike so ki.
Yeah, this place is simply telling like kuna da abun yi, ku yi shi da su. Lokaci anjima za mu yi, don anjima ma zai zama double. Magana yazo, kai namiji ne ka je samu na mace kuyi magana, kana son ta ko ita tana son ka, ku je kuna fitawa. Ya kamata akwai kan da za ka yi magana da ita don ta gane wai eh, guy na so, yana so na, ko akwai abin da yake so a wajena. Ka gane? Ka gane yin mutum na nan yana magana, aka muka biya ka za mu iya mu samu da ke so. Mazaje kenan fa, mata ku yi hankuri fa, magana ba naku bane, na mazaje ne duka.
A yanzun nan kawai. Kowace rana ta tafiyar da ita nake tamkar ita ce ta ƙarshe. Saboda haka abin da ke gare ni kawai rana ɗaya. A ranar da kika fara zartar da muradanki, wannan rana ce za ta kasance ranar ki ɗaya.
Amma
Rufe ido.
A?
Na ce ki rufe ido. Ki yarda da ni.
Duniya.
Oh, akwai wani gurbi cikin zuciyata. Oh, akwai wani gurbi cikin zuciyata.
Ke madam, me yake faruwa? Nan fa wajen aiki ne ba gida ba. Wayar ki sai ringi take. Amsa.
How is that possible? Ya aka yi ana rawa a office? Soyayya kenan, maganin soyayya.
Halo, bankin Shimla. A'a yallaɓai, ka kira lambar da ba daidai ba. Barka, ta wace hanya zan taimaka?
Bude.
Me?
Wani babban asusu ake so a buɗe.
Ban gane ba yallaɓai.
Yau tun da an biya ki manyan kuɗaɗe akan abin da kika yi jiya da daddare.
Kamar ya? Wani zancen banza ne haka?
Mai yiwuwa don ki rabu da kaɗaicinki, shi yasa kika ziyarci wannan adireshin yanar gizo-gizon.
Truelove.com.
Me ke faruwa a wannan adireshin?
Ni ma na taɓa ziyartar wajen sau ɗaya da daddare, abin gwanin ban sha'awa, yallaɓai. A'a, amma saboda bincike kawai fa na shiga. Banda bincike bana da wata manufa samsam.
Zorawar Kaira, jami'in gwamnati, da buƙatar mu tattauna akan abin da kika yi jiya da daddare. Fagen tambaya da amsa. Amma idan kin fi so sai mu yi maganar ma'ana a gaban kowa. Malama Sahani, mutumin da kike tare da shi jiya da daddare mai aikata laifi ne na faɗin duniya. Mai taɓin hankali kuma mai ratsan hauka har cikin
Cikin jininsa? Dama ya gaya min za ka faɗi haka.
Kamar yadda na yi tunani, mai wayo ne sosai. Amfani yake da ke. Duba ki gani. Masu aikata laifi irinsa, saurin shiga rai ne da su. Zai iya sa miki ƙwaya ma. Kana zai iya sheƙe ki raba ki da ranki.
Yallaɓai, yallaɓai, na ce, mun wuce ofishin 'yan sanda.
Eh, ai rayuwarki tana cikin haɗari ne, shi yasa za mu kai ki wani waje mai tsaro.
Waje mai tsaro?
Eh, amma me yasa kika yi haka?
Ba wani dalili.
Idan motar Skoda ce, to bindiga tana ƙasan kujerar hagu. Idan kuma Toyota ce, to tana ƙarƙashin ta dama.
Wannan wace mota ce?
Honda ce.
Me yasa kika tambaya?
Ta burge ni ne. Ya nisa inda za mu?
Kilomita 10 zuwa 12. Kuma ma ya danganta da yanayin tuƙin. Idan a ce wani muke bi, mun fi amfani da burki da kuma gudu. A wannan yanayi ya kasa 7 zuwa 7.
Sayarwa za ka yi?
A yallaɓai, ai haƙuri.
Eh, ƙwarai. Ga mu nan zuwa.
Ku dakatar da mota!
Yallaɓai, tana da bindiga.
Ina kika samu bindiga?
Na ce ku dakatar da mota.
Ci gaba kawai da tuƙi, ka ba abin da za ta yi. Ke, ban bindigan nan.
Ba ni ne haka ba.
Ke, ba ni bindigan da ba ni.
Ni ba ban iya harba bindiga ba.
Kawo man.
Yallaɓai, mashin ɗin ya rasa mai. Wai!
Ina yake, ina yake?
Yallaɓai, ina yayi ne? Yallaɓai.
Kai, kai, dakatar da yarinyar nan, dakatar da ita. Maza ka dakatar da ita, nace ka dakatar da ita. Zan shege ki fa.
Ke Ali! Ke Juna!
Me?
Matso kusa! Na san za ki iya!
Me?
Ki matso!
Me?
Matso kusa! Ke!
Wasu ba igiyar wuta ba ne. So cool.
Kai, sauri! Sauri mana!
Ko za ki bani na tuka? Matsa Harleen. Ki yarda da ni, ki matsa.
To ɗan jira kaɗan.
To ya kai?
A nan dole suka yi escape plan. Ba haka ba, aka kama shi, shikenan Corona ya shiga hannun su mutum ɗin.
Kada ki fita daga motar nan.
She went seeking for help from them, but no, they still shot at her. Gan daɗin kenan ka tsaya da mutum guda ɗaya.
Me na ce miki?
Ƙarƙashin tsaro na ne ko kuma kina ƙarƙashin tsaron su ne ko kuma?
Tsaro, tsaro, tsaro.
Da kyau. Rike wannan. Kula masa. Na gode.
Dan Allah ka daina kashe mutanen nan. Na ji, dan Allah ka daina kashe mutanen nan. Na roƙe ka.
A firgice kike. Na fahimci haka. Ki jira nan, zan je na musu yan wasu bayanai.
Ah.
Yawa, maganar gaskiya, kin san me? Ba zan miki ƙarya ba. Suburbuɗa su zan yi. Kan na manta. Gaskiya kin yi tuƙi sosai. Ina nufin yau kin ci rayuwar mu kawai dai. Ina so ki san haka ne. Abin ya burge ni sosai. Ki jira na nan. Zan dawo. Tsaro kenan.
Harlin, Harlin, Harlin.
Karan,
Ai neman ki nake ta yi.
Karan, ina cikin babban matsala.
Oh, a nan ba ya kamata kayan wanda take da shi mai harbin nan ya kamata ba shi ba ne ta je ta sami a True Love ba. Shi ya ta same ta ga guy wanda zai je same ta True Love ɗin ta zo haɗu da shi a nan. Amma wajen ya biya zo ya shiga ko ya zauna wajen ya same ta. Mu ci gaba.
Matsala saboda ke suka dinga sassan bala mun mari.
Ni ba harbi aka kai min.
Sun shanye mun barasa ta mai tsada.
Wa kenan?
Jami'an gwamnati mana.
To amma me yasa?
Saboda ke kina aiki wa Shu'aib.
Waye kuma Shu'aib?
Na hannun damar Umar Zafar.
Waye Umar Zafar?
Mara tambaye ka, wai waye kai tukun?
Shine wannan, shine sanadin da sha mari, kuma sanadin da aka kawo min harbi. Rajvir, me kake a nan?
Rajvir? Rajvir wa kenan?
Wanda zai mazga maka sambade bade idan baka yi shiru ba.
When it comes to take your woman,
To yanzu saurare ni da kyau.
Yana so kuma yana da ƙarfi.
Zan ɗauki motarka.
Haba dai. Kai Rajvir Zafar. Kada ka kuskura ka kalli motata ko kuma in karya maka hannaye. Ni mai koren damara ne a caskale. Kafar tashi na yana da saurin da in zuwa ko a sama take sai na mako ta ta faɗo ƙasa.
He was shot of the leg.
Wayo, ka harbe ni.
Harlin, shiga mota.
Me yasa ka harbe shi?
Me yasa ka harbe ni?
Harlin, na ce ki shiga mota.
Kar ki shiga mota, Harlin. Harlin, maza shiga mota, shiga.
Ciwon nama ne. San bai kusa da kashi ba. Harbin yayi ba?
Ai ƙarshe ne, amma me yasa?
To ai kana ƙoƙarin yi min kafar tashin ka ne, ni kuma ba zan yi kasada ba. Yanzu ka saurara ka ji. Bayan mun tafi, ka ƙirga zuwa 100. Sannan sai ka kira 'yan sanda, jami'an asibiti da kowa da kowa. Ka gane? Idan ka kira su kafin ka ƙirga 100, to zan dawo in san baɗa maka alburushi.
To amma ta za ka sani?
Zan alburushe kama idan kana min tambayoyin banza.
Wallahi zuwa 200 ma zan ƙirga, na rantse da kawuna.
Da kyau.
Count from 1 to 200 before we leave, before you call the police.
Da Allah ki ɗora ɗamarar kujerarki.
Ɗaya, kawu.
He's counting.
Biyu, uku, kawu.
Domin ki sani, ban yi niyyar harbinsa ba.
To me yasa kuma kai? Wanda ba sa so su yi harbi? To, ba sa yin harbi.
Wannan alburushin zai sanya shi ya zama jarumin wannan birni.
Gaskiya kai mahaukaci ne, kai zararre ne, kowa harba kawai kake yi, ba abin da ya dame ka. Wannan san bai daidai da hankali ba, ko ta wace fuska ce bai daidai da hankali ba.
Na san abin da nake, na sani.
Dan Allah ka tsaya. Ni so nake in koma gida. In yi nesa da kai.
Ki nutsu Harlin. Kwantar da hankalinki.
Mai yiwuwa ma tsaro na a tare da su yake.
No, ta ba shi haushi.
Me kika ce?
Tsoronta yana nan da su ne.
Kuma yanzu kina tsoron kasancewa tare da ni?
Dama kwata-kwata ban yarda da kai ba.
Da gaske? To shikenan. Ba komi.
Everyone da kowanne yana relationship zai su gaya mu wai akwai time da girlfriend nashi za su shiga wani waje wanda wani situation wanda za ta fara cewa ita ba ta jin daɗi a relation ɗin. Ka sakan za ka yi ka magana da ita, sakan za ka yi jata ko. Mun gode. Kai sabon zuwa channel nan, ka subscribe mana da Allah, mun gode.
Me ga ki saurare ni mana? Na ce dan Allah ki saurare ni mana.
Magana da kai ba.
Me yasa?
Kawai ba nan so.
Gaya min me yasa?
Na ce maka ba zan yi magana.
To shikenan dai, dan Allah ki Dan Allah mana.
Kawai ni ka rabu da ni.
Na ce ba? Magana nake. Ya kawai za ka bar ni haka kai tafiyar ka? Ba na amsa. Tunda baka buƙata ta, to menene yasa ka rufe karen? Kuma me yasa za ka saci wannan motar? Me yasa ka saci wancan tunda baka buƙatar ta? Sannan kuma ka ce kai san ba mahaukaci ba ne?
Me yake so? Ina tare da ke kin yi korafi. Yanzu kuma zan tafi, hallau kina korafi? Kin ga, ki gafarce ni a bisa tarayya ta da ke, amma hakan kawai shekaggiya sunanki. Kin fahimta? Shekaggiya. Kuma mai yiwuwa hakan zai miki bambara kwai. Amma ina da wasu abubuwan da zan yi kuma bayan cetonki. Kuma suna da matuƙar muhimmanci. Sannan, kin san wani abu? Kwata-kwata ma ni yanzu ban damu ba. Ga makullin, ga motar. Ki je gida.
Mun gode zuwa kallon channel nan, ku subscribe. Next video namu zai fita da sauri, ba kan da muka yi last time wanda ya daidai nan ba. Next video zai fita da sauri. Thank you, mun gode sosai. One Love Gang TV. Mun gode sosai.